يا أبويه من قطع رأسك ومن حوالي سلب ثيابك. يا أبويه قطه كل مصاب مصاب ما جرى مصابك. أصاب عيد البلا مكبب ومن في قدم خبابك. قبل لا شوفك بحال حال يا ريت أنعمت عيناي حسيني.
حسيني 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 حسيني.
عزيزة قلبك جدك شلون شمري يناها رعاها وبجدي يمكو وأنت تسمع بجاها من الكوف لازت بيكم غير تكونوا تحماها. تناديتك برفع الصوت يا بويه ويا بعضي جالا يا حسيني.
حسيني حسيني.
صوتي صوتي.
حسيني حسيني.
يا بويه جن سار الساغا وأطشان الكفر ذبحوك ليش بها شمس عاري ليش بكفن ملفوك ليش على رمحي رأسك ليش بلا طفن آفوك ليش تصلاب حجابي صرت أتستر بمناي حسيني.
حسيني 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 حسيني.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya Allah kai mana shaida, ya Allah kai mana shaida, muna taya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam juyayi da baƙin ciki da takaici. Yawmul ashir min al-muharram, yawmul huzn, yawmul musiba, yawmul bala, yawmul bala'i. Ranar musiba ce, ranar musiba ce kuma yawmul wafa. Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa, kuma kowanne annabi yana da ranarsa ta cika wafa'i, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki dukkaninmu nan babu wanda ba su yi alkawari da shi da Allah ba. To haka nan annabawa ma babu annabin da Allah subhanahu wata'ala ba su yi alkawari da Allah maɗaukakin sarki kafin Allah ya yi shi annabi ya kawo shi duniyan nan ba. Kuma kowanne annabi yana da ranarsa ta yawmul wafa'i, kamar yadda ranar Ashura ta zama ranar wafa'i ga Imamul Husaini alaihi salam. Daga cikinsu akwai ulul azmi minar rusul, kamar yadda ya tabbata cewa manya-manyan bala'o'i suna tare da manya-manyan darajoji, ko kuma manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i.
Dukkanin bala'o'in da waɗannan annabawan suka gamu da su, babu wanda ba su tattauna da Allah Maɗaukakin Sarki a kansu ba. Ya Nabiyallah, za ka yarda in aike ka cikin al'ummar da za ka iya yin shekara 950, amma waɗanda za su yi imani da kai ‘yan kaɗan ne, za ka iya yin wannan haƙurin? Ya ce, ya Allah, zan iya. Annabi Nuhu alaihi salam, za ka iya jurewa yayin da zan bujiro maka da musifu kamar yankin dare? Ya ce, ya Allah, zan iya. Kuma mun ga irin yadda Annabi Nuhu ya cika wafa'insa, ya cika alkawarin da yawa Allah Maɗaukakin Sarki. Inda za a jefa ka a wuta, za ka iya daurewa? Ya ce, ya Allah, zan daure. Ya ce, inda zan sa ka a ci, inda za a ce a jarrabe ka da sai ya kayan kaɗanka da hannunka, za ka yarda? Ya ce, ya Allah, zan iya. Shi isa Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya faɗa, ya jarraba Annabi Ibrahim da abubuwa da dama, kuma dukkaninsu ya cika su. Daga cikinsu za a jefa shi a wuta, zai yanka ɗansa, kuma zai yi mubashara da wasu irin mutane maƙiya Allah, waɗanda ba sa ƙaunar Allah kuma suke biyanta Allah. Dukkanin wannan an zo lokacin da Annabi Ibrahim ya cika wannan wafa'in nasa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan Imamul Hussein alaihi salam ya yi wa Allah alkawari, da me za ka fanshi al'ummata? Zan fanshe su da kaina. Da me za ka fanshi mazaje? Ya ce, ya Allah, da mazaje. Da me za ka fanshi mata? Ya ce, da mata. Da me za ka fanshi samari? Ya ce, da samari. Da me za ka fanshi ƙananan yara? Ya ce, da ‘yan ƙananan yara jirajirai, ya Allah. To yau ga yawmul wafa'i ta zo, wacce kuma take da saɓani da sauran ayyamul wafa. Ranar wafa'in Annabi Ibrahim da aka jefa shi cikin wuta, sai Allah ya ce, kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Lokacin da aka zo wajen yanka, sai Allah ya ce, wa fadainahu bibihin azim. Annabi Nuhu da ya gama aikinsa, sai Allah ta'ala ya umarce shi da ya kera, ya sassaka safinatul najati. Ce wa qalar kabuha fiha bismillahi mujraha wa mursaha. Allah ta'ala ya tseratar da shi. Fa anjaynahu wa man ma'ahu ajma'in summa agraqna al-akhirin wa amtarna alaihim matara fa sa'a matarul munzirin. Amma al-Imam al-Husaini alaihi salam, wannan gabar ba irin wannan bace. Wannan gabar ta zo da ma'anar abin da ake nufi da ita, tare da abin da aka yi magana shahadar Imamul Husaini, tare da darussan da ya kamata abubuwan lura a kansu. Imamul Husaini ya koya mana darussa masu yawan gaske ta ɓangaren ilimtarwa, da ta ɓangaren tawakkali, da ta ɓangaren sabati da dauriya. Ba a taɓa ganin mutumin da aka kashe sahabbansa gaba ɗaya a gabansa, aka kashe iyalansa gaba ɗaya a gabansa, amma ko maganarsa bata canza ba. Yadda ike yin magana haka yake yin magana. Balantane wata musiba ta sa zuciyar mutum ta dinga raurawa, kaza an yi kaza, amma ba a taɓa ganin mutumin da yake da sabati irin wannan ba. Sannan Imamul Hussein ya nuna mana liɗifi, ya tabbatar mana da cewa shi fa jikan wannan ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nukuɗa ce daki-daki wanda ya kamata mu kalle ta kafin shahadar Imamul Husaini, irin karatun da Imamul Husaini ya dinga bamu. Misali, lokacin da Imamul Husaini ya kasance shi shi kaɗai, ya dinga yin wani irin abu, ya dinga mu'amala da mutanen ta fuskacin yaƙi, ta wato irin mu'amala ta mu'ujiza, ta yadda shi shi kaɗai zai keta mutanen da hankali ba zai iya ɗauka ba. Imamul Husaini ya yi irin wannan a matakin farko har sai da ya kai Furatu, sai da ya kai izuwa Furatu. To lokacin da Imamul Husaini alaihi salam ya kai mu'amala ta luɗufi tsakanin imam da dabba, dokin Imamul Husaini alaihi salam, Lokacin da Imamul Husaini ya ji dokin Imamu Husaini ya yi nufin ya sa kansa ya sha ruwa. To ƙala Imamu alaihi salam, sai Imamul Husaini ya ce da shi: "Anta aqshan wa ana aqshan, wallahi la azuqul ma'a hatta tashraba." Ya ce kai kana jin kishirwa, ni ma kuma ina jin kishirwa. Ya ce kuma ni ba zan taɓa shan ruwan nan ba sai ka sha. Wannan wani darasi yake ba mu? Liɗifi da tausayi. Ya ce kai doki kana jin kishirwa, ni ma kuma ina jin kishirwa, kuma wallahi ba zan sha ruwan nan ba har sai ka sha. Lokacin da wannan dokin ya ji haka, kawai sai ya ɗage kansa ya fasa shan ruwan. Imamul Husaini sai yake cewa: "Ishrab wa ana ashrab, ka sha ni ma zan sha, ka sha mana ni ma zan sha." Sai Imamul Husaini ya yi wani abu, sai ya miƙe hannayensa sai ya ɗebo ruwan. Ba fa yana nufin zai sha ba, amma wannan dokin yana lura da abin da yake faruwa, saboda Shimr ya tura mutane masu tarin yawa su je su kewaye ɗakin da Imamul Husaini yake da kayansa da kuma iyalansa a ciki. Dokin fa sai magana da kansa. Dokin Imamul Husaini magana yake, kuma wallahi fasihul lisan, da magana sosai yadda zaka gane. Yake cewa: "Ya Aba Abdullah, za ka ji daɗin ruwa, gashi can za a keta alfarmarka." A wannan lokacin Imamul Husaini alaihi salam sai ya zubar da ruwan, ya nufi inda suke, ya je ya bawa iyalansa da ƙananan yara kariya. To a lokacin da Imamul Husaini ya fahimci wannan abun, kafin nan, kafin in ci gaba, ranar Ashura ba abin da ya haɗa ta da farin ciki ga imani na Allah, ba ta da alaƙa da ranar farin ciki kwata-kwata. Shi isa ma a baya aka samu littattafai da bayanai da ruwayoyi da aka kawo su saboda a kawar da mutane daga kan wannan abu, wanda kuma wannan abin shine sunnar Manzon Allah. Manzon Allah idan ya tashi zai karatun Ashura, yana zikirin musiba ne, ya ambace ta kuma ya kuka. Dukkanin annabawa haka suka yi, kuma babu wata ruwaya da ta ce za a samu wani zamani da za a canja wannan, babu ita. Idan aka kashe Ashura to an kashe imani, an kamar gida ne sai a rushe shi kawai, muminai su zama kawai zukatansu babu imani sai gini, gidan da babu komai a cikinsa. Haka zukatan muminai zai zama idan aka cire wa mutane ruhin Ashura. Shi isa wasu suka kawo ruwayar ranar 10 ga wata nan aka tsiratar da annabi wani, ranar 10 ga wata nan aka yafe tuban wani. Menene hadafin da yake cikin hakan? Akwai hadafi. Hadafin shine a zare wa mutane ruhin wannan bakin cikin a wannan ranar. Duk wani motsi da zai iya zare maka bakin ciki a ranar Ashura, to ka yi istighfari. Idan kuma baka yi istighfarin ba, to fatarabbasu, ka saurara abin da zai faru da kai. Imamul Husaini alaihi salam sai ya ɗauki mataki na bankwana. A nan shi ma Imamul Husaini ya nuna mana karatu da darasi mai yawan gaske. Imamul Husaini yana gaya wa 'yan uwansa da 'ya'yansa, yake cewa da su: ku sauku da ista'iddul lil bala, ku kintsa, ku shirya, ku shirya wa bala'i. Ya ce ku sani cewa hakika Allah maɗaukakin sarki zai kare ku, sannan kuma zai tseratar da ku daga sharrin makiya, sannan Allah zai sanya ƙarshen al'amarinku zuwa alkhairi. Sannan ku sani Allah maɗaukacin sarki zai yi azaba ga maƙiyanku da nau'o'in bala'i, sannan kuma Allah zai canja muku daga wannan bala'in da nau'o'in ni'ima da karama. Ya ce ku sani cewa kada ku kai ƙara, kada ku yi kan ƙara, kuma sannan kada wala taqulu bi alsinatikum ma yanqusu, kada ku faɗa da harshenanku abin da zai tauye muku matsayinku, kada ku yi wannan. Imamul Husaini ya gaya musu wannan. Wannan yana nuna mana darasi mai yawa. A lokacin da Imamul Husaini yake faɗawa wato iyalansa wannan bankwana ɗin ba, in ban da ihu da ƙara na takubba ba ka jin komai, amma ya tsaya ya gaya musu wannan.
Sannan haka Imamul Husaini ya dinga bin abubuwa daki-daki. Bayan ya gama gaya musu waɗannan, sai kuma ya dinga bin haƙoƙi na iyali. Ka dubi adalci da wata irin makaranta da shahadar Imamul Husaini take koya mana. Imamul Husaini yana da yarinya ana ce mata Sukaina. To dama ita Sukaina, sai ya waiwaya sai ya hange ta. To dama ita a cikin 'ya'yan Imamul Husaini wata baiwar Allah ce wadda Allah ya yi ta sufiya, ko da wanne lokaci a cikin fana'i take ga Allah. Haka Sukaina take. Kamar yadda muka karanta dama can, ai ba wai sunanta ma Sukaina ba. Akwai ruwayoyi kamar guda uku ko huɗu. Wata ruwayar aka ce sunanta Amiya, wata ruwayar ta ce sunanta Amina, da dai shauransu. Wasu wata ruwaya ta ce sunanta Amima. Mahaifiyarta Ribab ita ce ta laƙaina mata Sukaina saboda tsananin alaƙarta da Allah da nutsuwarta. Sai ya zama Imamul Husaini ma yana kiranta da Sukaina. Imamul Husaini bayan ya yi musu wannan, sai ya ga ai duk abubuwan da ya faɗa musu ɗin nan, ita Sukaina ta yi fana'i a cikin Allah. Saboda haka sai Imamul Husaini ya ganta, saboda haka sai ya kamo ta, ya je ya tsaya a kanta yana ba ta haƙuri, yana cewa ya Sukaina, wannan shi ne ban kwana na da ke. Yake cewa kuma ba mu da mahaɗa ila yaumil qiyama indal haudil kausar. Daga yanzu ba za mu ƙara haɗuwa da ke ba sai ranar alkiyama a tafkin Alkausara. Ya ce za ki daɗe kina kuka, sannan kuma ki yi haƙuri mai kyau. Idan kika ganna an jefar da ni, an yanke min jijiyar wuyana, ya ce ya Sukaina, ki yi haƙuri. Ya ce ki yi haƙuri. Ya gaya mata wannan. Wannan shi ne abin da Imamul Husaini ya faɗawa Sayyada Sukaina. Sannan yana gaya mata cewa za ki Sayyada Sukaina, ya yi mata ban kwana. Daga ciki yana gaya mata saya kudu ba'adi ya Sukaina, kuma da sannu za ki rayu mai tsayi bayana ya Sukaina. Bayan nan Al'imamul Husaini ya gama da wannan nukuɗa ɗin ta biyu. Nukuɗa ta farko ya yi bankwana da sauran mutane na gida. Nukuɗa ta biyu an kamo Sukaina an ba ta haƙinta. To yanzu kuma sai nukuɗa ta uku. Wannan nukuɗa ta uku akwai darasi a cikinta sosai. Wane darasi ne? Shine yanzu za a yi handing over tsakanin Imamul Husaini da Imamu Zainal Abidina. Za a tattara duk wasu kayan aiki a bashi. Duniya ba za ta taɓa zaunawa babu kuɗi ba, babu imami. Yanzu Imamul Husaini ya gama yankewa, kawai yanzu kashe shi za a yi. Saboda haka yanzu duk wasu kayan aiki zai tattara ya bewa Imamu Zainul Abidina a matsayin yanzu shine imami wanda ke riƙe da duniyan nan. To saboda haka, kamar yadda Ibn Mas'ud ya ruwaito cewa sai Imamul Husaini farkon maganarsa da Imamu Zainul Abidina sai masa fa'ausa ilaihi bismil a'zam, bi ismil a'zam, sai masa wasiya da ismul a'zam, ya bashi sirrin ismul a'zam wanda Allah maɗaukakin sarki yake baiwa dukkanin annabawa. Bayan ya bashi wannan wa mawarisil anbiya, ya bashi gado na annabawa. Kamar yadda muka sani cewa a daga cikin labarin da Allah ya ba mu na annabawa, daga ciki yana cewa wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al malaika. Wannan tabut din tun daga kan Annabi Adamu har izuwa kan Imamul Hujja da dukkanin imamai, sirrin nubuwa da imama yana cikin ta. Saboda haka abu na farko ya masa wasiya da ismul a'zam. Abu na biyu ya masa wasiya ya bashi wato mawarisul anbiya. Sannan kuma duk bayan ya gaya masa, sai ya sanar da shi cewa ya bayar da wasu ulum ga Ummu Salama. Ya ce akwai littafi, yana gaya masa cewa ka sani akwai littafi da kuma littattafai da wani takwafi ila Ummu Salama radiyallahu anha, suna wajenta, wa amaraha an tadafa a jami'i zalika ilayhi.
Kuma na umarce ta ga baki ɗaya waɗannan abubuwan za ta baka su. Wannan shine. Sannan bayan Imamul Husaini ya gama gaya masa wannan, Imamu Zainal Abidina shi ya ruwaito wannan ruwayar. Sannan sai ya sake cewa, sannan dammani walidi ila sadarihi, sai babana ya rungume ni zuwa ga kirjinsa ya riƙe ni, yake cewa ya ɗana, ka kiyaye wata addu'a. Bayan na gaya maka waɗannan, sannan kuma yanzu abin da nake so da kai shine ka kiyaye wata addu'a. Wannan addu'ar ita ce babata sai da Fatima ta sanar da ni. Ita kuma wane ya sanar da ita? Wa allamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da ita. Shi kuma manzan Allah fa, wa allamahu Jabra'ilu, shi kuma Allah ne ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da manzan Allah wannan addu'ar. Ya ce idan ka shiga bakin ciki ko ka shiga wani masifa, kana buƙatar Allah ya yaye maka ko ya biya maka wata buƙata, sannan ya ce ka roƙe shi da wannan addu'ar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilahi bi haqqi Yasin wal Qur'anil Hakim wa bi haqqi Taha ya man yaqdiru ala hawaijis sa'ilin ya man ya'lamu ma fid damir ya munaffisa anil makrubin ya mufarrij anil magmumin ya rahim ash-shaykh al-khabir ya raziq at-tifl as-saghir ya man la yahtaju ila at-tafsir salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa fa'al bi. Yace idan ka karanta wannan sai ka ce Allah yi maka kaza da kaza da kaza da kaza. Yace na baka wannan addu'ar, kada ka manta da ita. Wannan fa shine ƙarshen bankwanan Imam Hussein da Imam Zainal Abidin alaihi salam. Ce bai ma ƙara ganinsa ba sai lokacin da ya janyo sandansa, sanda Imam Hussein ya ce hal min nasirin yansuruna.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya
Ya ɗauko wannan takofin, ya ɗauko wannan takofin ba zai iya ba. Shine Imam Hussein ya ce ku yi maza maza ku mai da shi saboda a samu sauran wanjin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan nan wannan nukuɗa ta uku kenan. Nukuɗa ta huɗu, ka kalli inda Imamul Husaini yake adalci a cikin mutan gida. Bayan duk an gama wannan, ya baiwa Imamul Husaini, Imamu Zainul Abidin, duk an kammala. To a cikin 'ya'yan Imamul Husaini wane babba? Fatima bintul Husain. Yanzu akwai babban ɗanka yana da haƙƙi sosai a kanka a lokacin da za ka yi wasiya ta musamman. Sai Imamul Husaini ya nuna mana muhimmancinta. Imamul Husaini alaihi salam sai ya kirawo babbar ƴarsa, ita ce Fatima bintul Husain, ya ce zo. Tana zuwa sai ya bata wani littafi a lulluɓe da wasiya ta zahiri wanda ya shafi al'amuran mutan gida a matsayinta na babba. Karka ce to ai ni babbar 'yata mace ce. To ga Imamul Husaini lokacin da yake haramin shiga shahada ya aikata wannan. To lokacin da ya bata, ita ma sai ta nuna darasi. Me ta yi? Yanzu fa ta tabbatar da cewa wannan ƙanin nata Imamu Zainal Abidina yanzu shine shugaba kuma shine kudubi. Da ya bata kamar yadda aka bata haƙƙinta, ita kuma sai ta zo sai ta miƙo wa Imamu Zainal Abidina gaba ɗaya. Duk wannan abubuwan Sayyida Zainabul Kubra tana kallo. Kuma ka san bayan Sayyida Fatima ba a taɓa wata mata mai kwakwalwar Sayyida Zainabul Kubra ba. Motsi idan kai ta san abin da kake nufi, duk tana kallon sa. Duk wannan abin Sayyida Zainabul Kubra tana kallon sa. Ce ɗan uwana, ya naga duk kana sallama wa mutuwa, ya naga duk komai naka yanzu, duk wani abu naka da kake yi kawai sallamawa kake, komai ka bayar, duk wani abu.
Sai ce, yaya ba zan sallama wa mutuwa ba, mutumin da ba shi da mai taimaka masa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imamul Hussein haka ya kasance cikin buƙatar taimako. Yau rana ce wacce take zai cika wa Allah alƙawari. Mutane sun yi nufin Imamul Hussein da yaƙi min kulli janibin, ta kowanne ɓangare, maimana da maisara. Kamar yadda aka sani a ƙa'idar yaƙi, akwai maimana, akwai maisara, ko rundunar dama da rundunar hagu. Wani irin abu suka dinga yi, idan maimana suka harbo takubba kibbau, sai maisara su haifo nasu. Wane ne a tsakiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan ya abin zai zama, tare da cewa kenan
هل من ناصر ينصرنا؟
Da wannan Imamul Hussein alaihi salam yana neman ruwa, ko da mukurwa ɗaya ne. Lokacin da ya nufaci inda zai sha ruwan, sai sun jinkirtar da shi. Kuma matakin farko shine akwai wani mutum ana ce masa Abu Hatuful Jafi, la'natullahi alaihi, shine farkon mutumin da ya fara harbin Imamul Hussein a goshinsa. Fasalar dam ala wajhihi wa lihiyatihi, ya same shi a goshinsa da ya jike masa gemunsa. Ya ce, Allahumma qad tara ma ana fihi min ibadika haula. Ya ce, Allah, ka gani, kana kallon abin da wa'annan mutanen suke. Allah, kana kallo. Allah, kana kallo. Al-Imam al-Husaini ta kowanne janibi, kamar yadda na gaya muku, da maimana ɗinsu da maisara, kowa yana harbi. A wannan lokaci Imamul Husaini alaihi salam yana tarewa da gabansa da bayansa, har sai da ya zama asabatu 72 jarahatan. Wato idan na ce 72 jarahatan, ina nufin rauni 72 a jikin ɗan gidan Annabi Muhammadu, wanda aka yi duniya da lahira dan shi. Imamul Husaini ya tsaya. Imamul Husaini ya tsaya don ya huta. Qad da'afa anil qital, ya samu rauni, yanzu ba zai iya yaƙin yadda ya kamata, dole yana buƙatar ya huta. Wa huwa waqifun, yana tsaye, iz atahu, a wannan lokaci din sai wani harbin ya sake zuwa goshinsa. Fasalar damu min jabhatahu, sai jinin ya sake jike fuskarsa. To a ƙa'idar jini mutum yakan so ya goge. Imamul Husaini yana buƙatar ya samu thawb liyamsaha, domin ya goge. Domin yadda aka sani, lokacin da Imamul Husaini ya ɗaga hannu haka zai goge goshinsa, yanzu ya fito da ƙirjinsa. Fa'atahu, oh, takwabi kifiya ce wacce take da kai uku, fawaka fi kalbi, ta fasa masa zuciya, ta fasa masa. Faqala al-Husayn: bismillahi wa billah wa ala millati rasulillah.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Wa rafa'a ra'sahu ila sama. فقال الحسين عليه السلام: بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. ورفع رأسه إلى السماء وقال, ya ɗaga kansa sama ya ce: إلهي إنك تعلم أنهم يقتلون رجلا ليس على وجه الأرض ابن نبي غيره. بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. ورفع رأسه إلى السماء وقال: إلهي إنك تعلم أنهم يقتلون رجلا ليس على وجه الأرض ابن نبي غيره. Allah, ka sani cewa sun kashe wani mutum wanda a bayan ƙasar nan babu wani mutum, babu wani mutum irinsa. Ba wanda zai cire wa Imamul Husaini wannan abun. Imamul Husaini summa akaza saham min wara'ihi, ta bayansa Imamul Husaini ya cire wannan kibiyar, jini kamar indararo. Fawada'a yadahu alal jurhi. Imamul Husaini sai ya sa hannunsa akan wannan ciwon, sai wannan ciwon sai da hannunsa ya cika fal da ruwa da jini, ya watsa shi sama, ya ce: fama raja'a min zalika qatratan, babu ɗigo ɗaya wanda ya sauko ya faɗo, ɗigo ɗaya bai faɗo ba. Kuma ba a san sama tana yin ja ba kafin wannan ranar sai da aka yi haka. Sannan Imamul Husaini ya sake tare jini da hannunsa. Yaya ranar Ashura za ta zama ranar farin ciki? Ya ranar yawan haka? Wacce masifa ce za ta sa ranar Ashura har abadan abida? Annabi Muhammad za a yi wa haka? Ka shirya abin da za ka yi, har ma an ƙyale ka. Allah, aksar mutane, wa in tuɗi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Manzon Allah za a
Nasirin yansurna.
Manzon Allah za ka yi. Imamul Husaini ya cakuɗe fuskarsa da jini da gemunsa, ya ce: wallahi haka za, wallahi akunu hatta alqa jaddi Muhammadan. Wallahi haka zan kasance har sai na samu babana, wa ana makhdubun bidami, wa aqulu: ya Rasulallah, qatalani fulan wa fulan. In ce: ya Rasulullahi, da wane da wane da wane ne suka kashe ni. Wallahi wannan abin da nake karantawa, wallahi tsallakewa nake. A wannan lokaci Al'imamul Hussein harshensa ya sandare, irin yana haka. Kawai a bar shi kawai. A haƙura.